Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Hannatu Yusuf Suleiman zan gabatar a yau. 'Yan uwa musulmai mahaddatan Alƙur'ani mai girma, almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah, sun gabatar da mu'tamar da wuni 2 a garin Bauchi, inda Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ne ya gabatar da jawabin rufewa. Ga rahoton da Lawan Kafin Madaki ya aiko mana daga Bauchi.
Mu'tamar ɗin na mahaddata Alkur'ani mai girma waɗanda suka gabatar da shi na tsawon wuni 2 daga Asabar 7 zuwa Lahadi 8 ga watan 2 hijira 2021. Da yammacin na Asabar sun buɗe taron ne da saukan Alkur'ani mai girma, inda suka sadaukar da shi ga ruhin marigayi Profesa Ɗahiru Yahaya. A daren dai na Asabar sun gabatar da Barista Abubakar Difa, inda ya gabatar da maudu'i mai taken matsalolin da ke fuskantar Alkur'ani da makarantansa. Sannan a daren na Asabar mahaddatan sun gabatar da musaffa na karatun Alkur'ani mai girma tun daga daren zuwa wayewar gari. A safiyar Lahadi an gabatar da Dr. Ibrahim Suleiman Jahu Abu Shahada, inda ya gabatar da maudu'i mai taken Alkur'ani da mu'ujizozinsa a da da yanzu. Wakilin 'yan uwa na yankin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, shi ya gabatar da jawabin rufewa a yayin da ya bita maudu'o'in gaba ɗaya da gabatar tsawon wuni 2 na wannan taro. Taron ya sami halartar 'yan uwa mahaddata Alkur'ani almajiran Sheikh Zakzaky daga dukkan faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
Haka 'yan uwa mata almajiran Sheikh Zakzaky sun gabatar da muzaharar Sayyida Fatima a garin Bauchi. Ga Lawal Kafin Madaki ya dawo da wannan rahoton.
Muzaharar Maulidin 'yar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda aka gabatar da shi da safiyar Lahadi 7 ga watan Fabrairu hijira 2021. Ta faro ne daga harabar masallacin Juma'a da ke ƙofar ajiyan Bauchi, aka biya ta titin Malam Goji, aka bulla tashan Babi, daga nan aka haura titin Wunti, aka biya tasha tale-talen da ke ƙofar filin wasa na tuna da Abubakar Tafawa Balewa da ke cikin garin Bauchi. Sannan aka haura titin Kobi, aka biyo ta ƙofar Sarkin Bauchi. Daga nan aka gangara jikin kasuwar Santaral, sannan aka koma harabar masallacin ajiya inda aka kitse muzaharar. Muzaharar ta sami halartar ɗimbin 'yan uwa mata tare da rakiyar 'yan uwa maza almajiran Sheikh Zakzaky, inda suka kasance cikin kwalliya. Sannan masu muzaharar sun yi shiga ta musamman wanda ya burge 'yan kallo, musamman yadda matasan Harisawa suka dinga taka fareti domin girmamawa ga ɗiyar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Muzaharar ta tara jama'a masu ɗimbin yawa, hatta jama'ar gari sun yi tsaye a gefen titi suna ɗaga hannu tare da jinjinawa masu muzaharar. Suna faɗin "Free free Zakzaky dole." Malama Soyeba Yunusa ita ta gabatar da jawabin rufe muzaharar tare da miƙa godiyarta ga 'yan uwa maza da suka sami shiga cikin wannan jerin gwano. Ta yi fatan Allah ya maimaita mana. Daga ƙarshe ta yi kira ga gwamnatin Buhari da ta gaggauta sakin Sheikh Zakzaky tare da mai ɗakinsa Malama Zinatuddin. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
Makarantar Islamiyya ta Nana Zahra Nurul Islam da ke Fika a jihar Yobe ta gabatar da bikin yaye ɗalibanta karon farko, in ji wakilinmu Yusuf Wali daga Potiskum.
A karon farko, makarantar Nana Zahra Nurul Islam da ke garin Fika ta jihar Yobe ta yaye ɗalibai guda 10 da suka yi saukan Alƙur'ani. Taron ya gudana ne a harabar makarantar da ke daura da gidan hakimin Fika. Taron ya sami halartar mutane da dama da suka haɗa da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki. Shahararren mawaƙin gwagwarmayar nan Ɗalibi Sa'idu Sakafa Potiskum ne ya kasance babban baƙon mawaƙi a wajen, kuma Ɗalibi Sa'idu Sakafa ya rangaɗa wata waƙa da ya yi ta musamman a kan taron. Ɗaliban da suka sauke Alƙur'anin su 10 ne cif, wanda duk cikansu mata ne. Malama Fatima Muhammad Idris ita ce malamar wayannan ɗalibai, wanda kuma ta yi min ƙarin bayani da cewa ta fara gudanar da wannan karatun ne a cikin gida tare da yara da kuma manyan mata. Kuma cikin ikon Allah a wannan wata suke cika shekara 3 cif da fara wannan karatu. Gashi Allah ya azurta ɗalibai guda 10 da samun baiwar karanta Alƙur'ani mai girma.
Malamar ta ce tana godiya matuƙa ga 'yan uwa da dama da suka ba da gudumawa don ganin wannan karatu ya yiwu, kuma alhamdulillahi ga alamar nasara mun fara gani, in ji ta. Ɗaliban da suka sauke wannan Alƙur'ani su 10, wanda duk cikansu mata ne, su ma sun nuna farin ciki da jin daɗinsu da kuma godiya ga Allah da ya ba su wannan baiwa. Da dama dai sun ci gaba da nuna murna da farin cikinsu, musamman wakilin 'yan uwa na garin, Malam Musa Fika, wanda ya ce wannan babbar nasara ce a gare mu gaba ɗaya. Yusuf Wali, Almizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
A ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na Sokoto sun gabatar da bikin zikirar Shahid Qasim Umar, wanda jami'an tsaro suka shahadantar da shi a garin Abuja sakamakon harbinsa da suka yi. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
An gabatar da jawabai daban-daban akan Shahid Qasim Umar. Daga cikin malaman da suka gabatar da jawabai akwai Sheikh Rabi'u Funtuwa, wanda ya bayyana Shahid Qasim da cewa shi samfur ne abin koyi, kuma mutum ne mai haƙuri da ikhlasi, kuma ya baya saba umarnin jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullah. Ya ƙara da cewa mutum ne wanda baya da girman kai, gashi kuma da sadaukarwa. Shi ko a nasa jawabi, Malam Qasim Shinkahi ya bayyana Shahid Qasim da cewa shi wani bawan Allah ne mai kyakkyawan ɗabi'u. Kuma babban abin da ba za mu manta da shi ba daga cikin abubuwan da Shahid Qasim ya koya mana shine ba da muhimmanci akan biyan haƙƙin shuhada. Sai Hajiya Kulu, mahaifiya ga Shahid Qasim, wacce ta bayyana cewa iya sani na game da malam na haƙƙina ko wata lalura tawa duk malam ne yake ɗauke min shi. Daga nan sai ta fashe da kuka, ta ajiye makirfon, ta juya ta tafi tana kuka, sai duk fili ya ɗauki kuka. A jawabin mai masaukin baƙi, Sheikh Sidi Manir Mai Nasara ya ƙalubalanci 'yan uwa akan cewa su kwafi kyawawan ɗabi'u da suka ji malamai sun ambato da Shahid Qasim na haƙurinsa, sadaukarwarsa, 'yan faƙinsa da yi saboda Allah da dai sauransu. Haka ya ƙarfafi 'yan uwa akan Abuja Struggle, wanda a can ne Shahid Qasim ya san babban rabo. Sannan ya godiya ga dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan taron da kuma waɗanda ba su samu damar zuwa ba amma sun turo saƙonninsu na uzurinsu. A ƙarshe, Hujjatul Islam Sheikh Muhammad Bature Umar, wanda ɗa ne ga yayan Shahid Qasim Umar, ya yi jawabin godiya a madadin dangi na jini ga Shahid Qasim Umar, wanda bayansa ne aka ɗauki muzahara daga Hussaini Imam Mahdi alayhi salam zuwa gidan Shahid Qasim, inda a can ne makuncinsa yake. Aka yi ziyara, aka yi addu'a, daga nan aka sallami al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Sulaiman ke cewa a tara a wani makon.